Wanda za mu shiga cikin tamarin kamar da za mu gani na misalai da ya kawo. Bayan mun karanta misalan, mun fahimci me ake nufi da na'at da man'ut, za mu fahimta a cikin tamrini na biyu kenan da ya kawo, ce ضع في الفراغ في الجمل الآتية نعتا مناسبا. Ka sanya a cikin nan gurin, ya cire man'ut din, amin, ya kawo man'ut din amma bai kawo na'at ba. Sai Khadijatu talibatun, sai ba gurin Khadijatu talibatun, sai ka saka abin da kake ganin ya dace ga wanda yake kallon abin nan program ɗin ke tare da mu, zai iya bibitar kalmar da take dacewa da irin wannan gurin. Khalidu tajirun, Khalid ɗan kasuwa ne. Kaga ana buƙatar a sami na'at ɗin shi ma. Al'arabiyatu lughatun, Larabci yare ne, sai kawo yare ne mai kyau, yare ne mai wahala, yare ne mai kaza. Al'usfuru ta'irun, tsuntsun gado, gado tsuntsu ne ƙarami, saghirun, kabirun ko wani abu. Atufahu fakihatun, tufa ɗan itace ne, sai ka faɗa abin da ya dace. Ana mudarrisun, ni malami ne, jadidun ko dai wani abu makamanci haka. Muhammadu talibun. To kaga dai a nan gurin ya cire man'ut. To idan muka ga na'at kai a nan gurin kuma na gaba ya ce ضع في المكان الخالي في الجمل الآتية man'utan munasiba, ka kawo man'ut ɗin da ya dace. Ya ce al'arabiyatu, sai bar abin nan ɗin space haka, al'arabiyatu sahla. A nan gurin kaga man'ut ɗin aka cire, yare ne mai sauƙi, kaga sai ka ce lughatun kenan a nan gurin. Hakanan na gaba da ya kawo shi, misali ana talibun, ni ɗalibi ne. Ana, ni ɗin nan, ana dash dash kai man'ut ɗin ya cire, sai ka ce qadimun, ni ɗalibi ne wanda yake tsohon ɗalibi, da dai sauran misalai da malam ya kawo a ciki. Sannan kuma idan muka tsallaka dai a wannan, don ya kasa darasin gida biyu, ya tsallaka can sai ka kawo mana wasu abin ɗin na na'at ta hanyar kawo shi da alif da lam, amma duk abin da ya kawo shi nan gurin babu alif da lam. Sannan abin da nake so mutum da ɗan tsinkaye a ciki, a shafi na 49 daga ciki ya kawo mana wasu sunaye da siffofi na namiji sannan kuma da na mace. Misali, ya kawo siffa na namiji, amma sai ka gane cewa duk abin da yake a wazanin kamar kaslanu a bisa ma'aunin fa'alanu siffa ce ta namiji. Idan ana same da shi mace sai a ce kasla, sai ya zama a ma'aunin fa'ala kenan, meme kasalalliya mace. Haka jawa'anu, ana so a mai da shi mace sai a ce jawa'a. Haka atishanu, in ka gano abin ɗin sai ka ɗora akan yi haka atisha. Ghadbanu, tunanin me za ce? Ghadba. Mal'anu sai ce mal'a. To kaga wannan shine abin da ake awo da shi. Sifa da take kasance ala wazni fa'alan ta namiji ce, sifa da take kasance ala wazni fa'ala galibi shi na zuwa a matsayin siffan ya mace. To abin da yasa ya kawo wannan ƙarƙashin na'at da man'ut, saboda guri ne da ake son a faɗi siffan abu. To saboda haka sai a kawo maka wani ma'auni da ke da alaka da irin wannan, domin abin ya daɗa ka daɗa gane yadda za ka yi, ko da za ka yi ta'abiri, ka tsara jumla, ka ce misali a ni ina jin yunwa, a matsayinka namiji ka ce ana jawa'anu, ni ina jin yunwa. Amma mace fa sai ta ce ana jawa'a. To kaga yanzu ka ba da labari a karan kanka, fulanun jawa'anu, da dai sauran abubuwa da suka kama da haka. Sai kuma kamar da na faɗa, idan muka tafi a darasin ya kasa shi gida biyu, majmu'an ta biyu ta ba, ya kawo majmu'atu alif, majmu'atu ba, ya kawo shi annas da man'ut a bisa sigan alif da lam. Aina al-mudarrisu huwa fil fasli, aina al-mudarrisu al-jadidu huwa inda al-mudiri, aina at-talibu al-jadidu dhahaba ila al-maktabati. Kaga ya kawo shi da alif da lam.
To dai mu gane cewa darasi na 9 dai yana koyar da mu yadda za mu yi amfani da na'at da man'ut da kuma yadda ake abin nan tsago jumla a yi masa siffatau namiji da kuma na mace. Insha Allah za mu ɗora a halka ta gaba, mu ci gaba da darasi na kusan 10 insha Allah ta'ala. Yanzu mun kai ƙarshen kusan darasi na 9. Wa bi hadal qadr kifaya, walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.